Rayuwar aure sutura ce ga 'ya mace. A duk lokacin da aka ce mace ta rasa mijin aure ko kuma ta yi auren sannan ta rasa mijin, ta dawo tana rayuwa a gaban iyayenta, to fa ji za ta yi tana rayuwa kamar a kan titi. Tare da cewa fa a cikin gida take kuma ga kariyar iyaye da 'yan uwa tana da su, amma kuma sai ta ji duk ta rena kanta, ta tsani kanta, tana ganin kamar ba ta da wani 'yanci, ba ta da wani gata. Duk ba don komai ba sai don rasa suturar aure da ta yi. Hakan ce ta sa mata da dama ke iya jure kowane irin wulaƙanci da izgili da rashin kyautawa da suke gani daga mijinsu, matuƙar hakan bai bayi ga taɓa addininsu ko lafiyarsu ba, kawai dai wani nau'i ne na rashin kyautatawa wanda hankali zai iya ɗauka, zuciya za ta iya jurewa. Sai dai bisa ƙaddarawar Allah Subhanahu wa ta'ala, wata macen takan shiga gidan miji ba da ƙafar dama ba. Wata takan shiga gidan mijin ɗan ƙanƙanin lokaci sai a ƙaddara mata rabuwa da mijin, ko dai da zaɓinta ko ba da zaɓinta ba. Yayin da wasu matan ke kashe aurensu da kansu, wata kuma ta shiga da niyyar ta zauna da mijinta dindindin, iyayenta sun gama tanadin dukkan wani nau'i na kayan ɗaki da kayan alatu na rayuwa waɗanda ake sa ran za ta rayu da mijin da su iya tsawon rayuwa, kwatsam sai ka ji auren ya mutu ko wata bai ba wani ko sati bai ba, wanda hakan zai bayi ga dandanan a garzo da mota a zo a sake ɗebe waɗannan kayan, mutanen gari da 'yan unguwa su ta yamaɗiɗi ana ta surutu a kai, da wanda ke da haƙƙin ya magana da wanda ma ba shi da haƙƙin magana, wani ma bai san wannan amaryar ko angon ba, amma kuma zai tafi yana yaɗa wannan labarin, domin kuwa dama mutane ɗan kaɗan suke jira su tafi suna faɗin albarkacin bakinsu. Haka wata macen ƙaddararta baƙin ciki ne da kuka, bayan dogon zango da ta shafe tana jiran mijin aure Allah bai kawo ba, a ƙarshe Allah ya kawo mijin auren, an gama bikin tsaf an kai ta ɗakin mijinta, kwatsam sai Allah ya yi wa mijin rasuwa ba tare da auren ya je ko ina ba. Ire-iren waɗannan matan ababen a tausayawa ne, ababen a zubarwa da ƙwalla ne, ababen a gaggauta kai musu agajin gaggawa ne ta hanyar aura musu wasu mazaje waɗanda ko dai sun rasa matarsu ko kuma su ma sun nemi aure auren ya lalace. Wannan wata baiwar Allah ce wacce ta yi aure kuma Allah ya ƙaddara mata rabuwa da mijin ba tare da auren ya jima ba. Wani bawan Allah ya goranta mata a inda ma ya ce ta ji tsoron Allah, kamar dai yana tuhumar ta da cewa wannan aure da ta yi ba ta yi haƙuri ba ko kuma ta yi ne da wata manufa. Hakan ce ta sa ta tashi ta yi masa wani martani wanda yake cike da ban tausayi.
Assalamu alaikum ɗan uwa. Na ji wata magana da kake faɗa. Kana cewa Allah ya shirye ni ko? To amin summa amin. In har zuciyarka ka faɗa, a kullum shiryar Ubangiji nake nema. Na farko, ni ba budurwa ba ce ballantana in ce zan yi auren fari don kar a ringa ce mun budurwa har yanzu. Na yi aure har na haihu. So kana cewa yanzu har na fito, na tabbatar yarinya da take son namiji ita ta kai shi kuma ta aure shi. Na tabbatar ba za ta taɓa so ta rabu da shi ba a cikin kwanaki ƙalilan ba. Babu wata ƴa mace da za ta kai namiji gidansu ya aure ta a ƙalilan lokaci kuma ta ce za ta rabu da shi. Saboda duk wata ƴa mace da duk wani ɗa namiji idan ya aure a cikin kwanakin nan na auren shi, daga kwanaki har zuwa wata ɗaya, suna kan son junansu, suna kan mutuwar ƙaunar junansu. So ni duk yarinyar da ta fito a gidan mijinta a cikin kwanaki ƙalilan, za ka ga akwai dalili babba. Kuma wannan tsakanina ne ni da mijina sirri ne. Ko kuma ma in ce muku tsohon mijina sirri ne. Wanda suke tare da ni su suka san me yake faruwa. Kuma haka wanda suka san halin shi su suka san me yake faruwa. Don haka ni ba zan ce maka komai ba a kai. In ma kana so duniya ne ta zage ni a kai, wallahi akan wannan kun daɗe ba ku zage ni ba. Ni fa maslahar rayuwata in ke nema. Kuma abin da zai kai ni aljanna in ke nema. Auren da ba zai taɓa kai ka aljanna ba, ba shi da fa'ida ka yi shi. Haka auren da zai ɓata maka rayuwa ba shi da fa'ida ka yi shi. Na farko ni marainiya ce, duk da ina ya babba na girma. Amma maraici shine komai, kasatan ki rasa dangar da zaki jingina a jikinta. Kuma ni iyayena ba su da ƙarfin da za su tsaye min akan komai nawa. Sai Rabbul Izzati shi zai tsaya min akan komai. Don haka, raja'an, please, don Allah kar ku ƙara kawo min zancen nan.
Don Allah kar ku ƙara kawo min zancen nan. Kuna yi wa albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ba na son aure ba zan aure shi ba, haka da ba na son zama da shi ba zan aure shi ba. Raja'an, kar ka ƙara kawo min makamanciyar wannan mai ƙuntata zuciya. Wallahi na riga ka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don Allah please, don Allah kar wanda ya shiga wannan. Wannan tsakanina ne ni da wanda na aura kuma da Ubangijin da ya halicce mu. Don Allah please, don Allah. Har in kuna tsoron Allah. Kuma dan shi muke rayuwa, kuma ni na bar hisabi sai a gabansa.
Haƙiƙa duk wanda ya saurari jawabin wannan baiwar Allah zai tausaya mata, domin kuwa jawabanta sun yi nuni da cewa ba laifinta ba ne, laifin mijin ne. Yana da wasu halaye waɗanda bai cancanta ta ci gaba da zama da shi ba, domin kuwa a ƙarshe ta yi furici da cewa duk abin da zai lalata maka addininka ko kuma duk auren da ba za ka samu lada ba ko kuma ya lalata ma addininka, to ba shi da fa'ida. Haƙiƙa akwai mazajen da sai bayan an aure su miyagun halayensu suke bayyana. Akwai macen da ta taɓa kokantawa da cewa mijin da take aure yana sake mata ne ta dubura. Kaga kuwa duk mace mai hankali in ta gano miji irin wannan ne, dole za ta nemi maraba da shi dandanan. Domin daga cikin ɗabi'un maza har ma da matan akwai halayen da bincike baya tabbatar da su, zaman auren shi ke fassara waɗannan ɗabi'u tare da bayyana su. Yayin da wannan baiwar Allah'r aurenta ya mutu ba tare da ya jima ba, ga wata ita kuma suna tare da mijinta lami lafiya, suna ƙaunar juna. Sai dai daga lokacin da mijinta ya mata kishiya bai ƙara kusantar ta ba sai bayan shekaru 21. Ya ƙaurace mata, baya shiga ɗakinta, kamar yadda Sheikh Umar Sani Fagge ya ba da labarin.
Akwai mace da makaranta irin wannan aka yi lakca, ta ce mijinta ran da ya mata kishiya, ran da amarya ta tare, ya koma ɗakin amarya ya zauna sai da shekara 21 bai taɓa shiga ɗakin ta ba, ko ta gaya wacce ta haife ta ba, ba wanda ta gaya wa, ko ta ce Allah ya bi mata kadi ba. Addu'a take, Allah kar ka bashi ya halaka, Allah ka kiyaye shi, kar ka bashi ya halaka, domin sansa take ba kanta take so ba. Ya ce sai bayan shekara 21 rannan sai tattaro kayan sai ce yau wancan a ɗakin zan koma. Ta ce to, ko ta ce masa sai yau ba ta ba, ta haƙura. Wasu ne mutanen kirki wanda suke da nauyi a doron ƙasa, suke da nauyi a mizanin su gobe alkiyama, domin suna da husnul akhlaq. Sai ya dawo aka ci gaba, ya sake wata matar, ya zama su uku. A yanzu zancen da ake, shi ya mutu. Matar da aka koma ɗakinta shekara 21 ita ma ta mutu, ɗayar ma ta mutu, da 'ya'yan waccan da na waccan da nata yanzu duk a hannunta suke, ita ce take tafi da su gaba ɗaya. To kaga haka Allah yake. Ubangiji in za a shiga aljanna ya ce jazahum, sai ce bima sabaru jannatan wa harira. Ula'ika jazawna al-ghurfata, sai ce bima sabaru. Duk abin da ka sani sinadarin nasarar sa haƙuri.
Akwai wasu ana musgura musu, ba su san hanyoyi da ake bi da a su tai su kai kukan su don a shahe musu.
Lokacin a rihe ya huce, lokacin shi ya huce. A bar rihewa, a hutu ana haɗe. In ana haɗe akwai dokoki da ake bi, wanda duk ya taka sanda, doka sanda sai ta bige shi.
Wallahi tallahi na rantse da girman Allah aure nake so, na gaji, na gaji. Hello, magana nake, hello, ina ne ofishin Hizba?
To da wannan ne muke baiwa 'yan uwa mata haƙuri waɗanda ƙaddara ta faɗa musu, ko dai ƙaddarar rasa aure kwata-kwata, ko kuma ƙaddarar rabuwar aure, ko kuma ƙaddarar samun miji mara kirki. Kun dai ji jawabin da malam ya, haƙuri shine mabuɗin kowane irin arziki. Haka haƙuri shine mabuɗin kowace irin nasara. Duk mutumin da yake so ya cimma nasara to ya dingi haƙuri. Allah ba zai manta da kai ba, Ubangijinki mai jin ƙai ne. Duk irin tsananin da kika shiga, ki sani cewa sauƙi yana tafe. Allah subhanahu wata'ala baya tozarta wanda ya fake zuwa gare shi.
Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka akan ya baku mazaje na gari, ya baku zaman lafiya. Ya Ubangiji, ka share mana hawayenmu, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.